Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 37. Na manta mama, bari na je na siyo. Mota Haidar ya shiga ya nufi kasuwa ya siyo abin da Mama Jiddo ta ce. Yana dawowa ya amshi yaran ya tauna ya ba su a baki sannan ya ba su ruwan zamzam. Kiran sallah ya yi ma kowannensu sannan ya yi musu huɗuba. Kallon Mama Jiddo ya yi, "Mama, namijin sunansa Aliyu Haidar, macen kuwa sunanta Hauwa'u Jidda." Mama Jiddo kallon Haidar ta yi idonta tab da hawaye. "Aliyu, Allah ya yi maka albarka. Ban taɓa haihuwa ba, yau ka yi min karamci da ɗana na ciki na zai min. Aliyu, na gode, Aliyu, Allah ya raya Hauwa'u da Aliyu." "Amin mama, ki daina kuka don Allah, ina kallon ki tamkar mahaifiyata. Don haka ki daina kuka don Allah. Hauwa'u za a dinga kiranta da wani suna." "Me yasa Aliyu? A bar ta da sunanta, ba na son a canza mata wani suna don Allah ka ji." "Shi kenan, Allah ya raya Haidar da Jidda." Bayan awa ɗaya, Dije tana ta bacci inda aka shimfiɗa mata twins a gabanta suna ta bacci. Mama Jiddo tana gefensu tana kallon su, gefe guda gwanin sha'awa, inda Haidar kuma ya je ya dawo. A hankali Dije ta fara motsa ƙafarta da hannunta. Da sauri Mama Jiddo ta taso ta nufo gadon da Dije yake ciki. A hankali ta buɗe idonta ta ɗora bisa Mama Jiddo. "Mama Amatullah, sannu kin ji, kina jin ciwon ciki ko wani abu?" Dije girgiza kai ta yi alamun ba ta jin komai. "Tashi zaune kin ji." Miƙar da Dije ta yi zaune ta jingina mata filo. A nan idon Dije ya kai da twins ɗin da ke kwance. Wuri ta yi musu da ido tana son tuno wani abu game da rayuwarta. Gani take kamar ta yi rayuwa da irin wannan abun na gabanta, wato twins. Mama Jiddo tana kallon ta ba ta yi magana ba. Dije kallon Mama Jiddo ta yi tana neman ƙarin bayani. Mama Jiddo dariya ta yi tare da miƙewa ta ɗauki twins ta ɗora ma Dije da jiki. "Amatullahi, yaranki ne, Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya albarkace su." Dije kallon su take, wani ƙaunar su ta ji tana ratsa ko'ina na jikinta. Murmushi ta yi tare da ƙanƙame su jikinta tamkar wani za ya ƙwace mata su. Mama Jiddo tana kallon ta murmushi take mata. Mama Jiddo tashi ta yi ta samo wani ƙaramin bawul Dije ta kuskure bakinta da shi. Tea ta haɗa mata mai kauri ta bata ta sha. Farfesun kayan cikin da Haidar ya siyo mata. Ta bata ita ma ta ci. "Mama, ina yayana?" "Ya je ya dawo, yanzu zai dawo. Daure ki idar da cinyewa kin ji ɗiyar mama." A haka Dije ta dinga cin farfesun tana yi tana kallon twins da ke gefenta. "Hubbi, Hubbi." Jiyowa ta yi ta kalle su fuskar ta ɗauke da murmushi. Hannunta riƙe da jarirai nannaɗe cikin shawul. "Hubbi, ki bani yarana na gani mana." Girgiza mishi kai ta yi tare da ƙara manna su jikinta. Kuka ya ga tana yi. Ruɗewa ya yi tare da nufo inda take. "Hubbi, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki." Kallon shi ta yi tare da juya mishi baya ta ci gaba da tafiya. Da sauri ya biyo ta, yana dab da cin mata ne zai karɓi jarirai kukan Adil ya farkar da shi. Fina ce tsaye kusa da shi. Ammar da sauri ya miƙe daga bisa kujerar ya nufi inda Adil yake wadda yake kuka tamkar an yi mishi wani mummunan abu. Ɗauke Fina ya yi da mari. "Rashin son shi har ya kai ki kashe shi ne?" Fina ɗago fuska ta yi da tuni ta fara tsiyayar da hawaye. "Ammar, ta yaya zan kashe abin da na haifa da cikina? Haihuwarsa fa na yi, yaya zan kashe shi?" Ammar dariya ya yi tare da kallon Fina yana tuno ƙiyayyar da take nuna ma Adil tun yana cikin ciki har ya zuwa zuwan shi duniya. "Wannan maganar taki ta munafurci kuma wallahi duk abin da ya same shi sai na ɗaure ki har ƙarshen rayuwarki. Ko da ciwon kai ya yi sanadiyyar ki za ki ga hukuncin da zan miki." Ammar ɗaukar Adil ya yi yana rarrashi har ya shiru, inda ya ɗauko masa madara yana sha. Ɗaukar shi za su bar falon muryar Fina ya ji cikin kuka. "Don Allah Ammar, ka bar ni na je na ga kowane hali Momi take ciki. Yau tsawon kwana 20 ban san halin da take ciki ba. Ka taimaka min na je na ga halin da take ciki." Ammar kallon Fina ya yi. "A lokacin da kika raba ni da iyayen nawa ni me zan ce ne? Yadda na ɗanɗani raɗaɗi ke ma dole ki ɗanɗana shi. Wallahi na bijire wa iyayena, mahaifina ya aura min yarinya mai mutunci da tarbiyya mai haƙuri, na maida ta baiwa, ba mata ba, duk a sanadiyyarki. Kin san wani abu? Tun kafin na san ko ita wace ce Ubangiji ya haɗa mu a mafarki, saboda ita ce abokiyar rayuwata, wadda Ubangiji ya zaɓa min. Amma na yi butulci, na yi wa mahaifina butulci, kuma duk sanadiyyarki duk wannan abin ya faru. Kuma ki sani, cikin da ke jikinta nawa ne, matata ce, babu wanda ya taɓa sanin ta ɗiya mace sai ni. Ta fi ki komai. A ɓangaren komai na aure babu yadda za a yi ki haɗa kanki da ita. Na yi tarayya da ke ni ma a bisa bana hayyacina, da ke da Khadija tamkar kazar da aka sa mata cefane magi gishiri.
Sannan aka bi ta da kayan daɗi da romo ta yi matuƙar daɗi da santi ke ji, ba za ki iya daina santi ba. Da kuma kazar da aka ɗora bisa wuta ba a saka mata gishiri da magi ba. Ina fatan kin gane inda na dosa. Ammar miƙewa ya bar Fina daskare gurin tamkar wata gunki. Har ya shige Fina. Wata ajiyar zuciya ta saki, yamutsa kanta ta dinga yi kamar mahaukaciya. Sambatu ta fara yi. Dama ashe akwai ranar da hakan zai same ni? Akwai ranar da Ammar zai min haka? Akwai ranar da za ta zo Ammar ya wulaƙanta ni ya ci min zarafi? Ashe Ammar akwai ranar da za ta zo da zai ƙi nuna min ƙauna? Maganganun da ya faɗa a kan Khadija ne suka dinga yi mata yawo, tare da cewa cikin da jikinta nashi ne, har yana bambanta tsakaninta da ita. Duk ina me wannan abu ya faru? Me yasa na kasa fahimtar komai? Ashe akwai ranar da za ta zo min haka? Ga shi ban san halin da Momi take ciki ba. Fina dafa kai ta yi, da ka kalli yanayinta ko tamkar mahaukaciya. Ta rame, duk wannan gayun babu shi. Sai ta yi kwana 2 ba ta yi wanka ba, ga baƙi baki ɗaya ta koɗe. Ammar yana shiga ɗaki aje Adil ya bisa gado tare da dafa kansa. Mafarkin da ya yi da Dije ya fara tariyowa cikin kansa, tare da wata ƙaunarta da sha'awarta ke shiga jikinsa. Kuka Ammar ya saka. Khadija, ina zan ganki ki yafe min laifukan da na yi miki? A ina zan ganki ne na goge laifukan da na yi miki Khadija? Wallahi ina son ki tun kafin na san ke ce matata. Na ganki Khadija, ki yafe min matata. Hubbi, na yi kewar turarenki, na yi kewar jikinki, na yi kewar girkinki mai daɗi Khadija. A haka Ammar ya dinga sambatu a kan Khadija. Tashi ya nufi ɗakin Dije ya kwanta tare da jawo wata rigarta yana shaƙar ƙamshinta. Ji yake kamar Dije ce a jikinsa. A haka har ya samu wata 'yar natsuwa cikin ranshi. Yayana, na'am Amatallah. Mama ta ce min sunanka gare shi ko? Haidar dariya ya yi ma Dije, sunana gare shi mana. To haka zan dinga ce mishi yayana ko? Dariya Haidar ya yi ma Dije, Amatallah kenan. Ki dinga ce mishi yayana kike so? Gyaɗa mishi kai ta yi. To shi kenan, ita bebin guda fa? Mama ta ce Jidda zan dinga ce mata. Ki ƙyale Mama, ta yaya za a dinga kiranta da sunanta kai tsaye? Nawwal za ki dinga kiranta, shi kuma takwarana sai ki dinga kiran shi da yadda kike so, kin ji ƙanwata? Murmushi ta yayana da Nawwal. Murmushi Haidar ya yi, Allah ya raya mana su ƙanwata. Duk wani abu da ake da haihuwa Haidar ya yi ma Dije komai. Haka Mama Jiddo tana matuƙar kula da Dije yadda uwa ke kula da 'yarta sosai tare da twins. Takanas Mama Jiddo ta shiga kasuwa ta yo haɗin gargajiya, Dije na shan wasu, wasu kuma ana yi ma twins wanka da shi. Haidar sai da ya yanka ma twins saniya ɗaya da raguna biyu. Aka ɗan yi taro ba laifi, matan barak sun taru, can na hango wani gungun kowane da ankonsu. Sun sha ado sun shigo. Bayan wata 5. Mami zaune falo, fuskar ta da ka kalla ka san tana cikin damuwa. Fatima ce ta shigo falo tana sallama amma ba ta san tana yi ba, har sai da ta zauna kusa da ita. Mami, sai lokacin Mami ta ɗago fuska ta share hawayen da suka zubo mata. Fatima, har kin dawo ne? Jiki a sanyaye ta kalli Mami. Mami, na dawo, ina ta sallama ba ki ji ba Mami. Don Allah sai yaushe za ki bar wannan tunanin? Fatima, sai lokacin da na ga amanar Allah, wato Khadija. Yau kimanin wata 8 babu ita Fatima, babu labarinta. Fatima, ina take? Ga iyayenta su ma suna cikin tashin hankali na rashin 'yarsu. A yanzu tana raye ko a mace, Allah kaɗai ya san yadda take. Mami, Khadija tana raye kuma insha Allah za ta dawo gare mu. Mami, za ta bayyana. Yaya Ammar Mami ya dawo tamkar can yadda yake Yaya Ammar ɗinsa, shi ma yana cikin wani matsanancin halin rashinta. A rana yana kiran waya ba adadi. Mami, ku tausaya ma Yaya Ammar, Daddy yana fushi da shi, ke kina fushi da shi, yaya zai yi? Mami hararar Fatima ta yi, wa ya ja wannan abin? Duk ba shi ya ja shi ba. Kuma kar ya yi tunanin in Allah ya bayyana Khadija za ta sake rayuwa da shi. Ya cire ta tun wuri a ranshi, domin ta bar shi bari na har abada. Mami miƙewa ta yi ta bar gun Fatima jikinta sanyaye. Ta bi Mami da kallo. Tunowa ta yi da zuwan Ammar yadda Daddy ya kore shi. Yana dawowa iske shi ya ce ya bar mishi gida. Zuwan dai Ammar biyu Daddy yana korar shi. Fatima goge hawayen da suka zubo mata ta yi, ta miƙe ta shiga ciki. Riƙe yake da waya inda ya ƙura ma hotonsa da Dije ido, inda yanzu shi ne ya koma komai nasa. Ba shi da aiki sai kallon hotunan Dije wanda Fatima ta tura masa, hatta wanda ta ɗauke su a ƙauye tana da shi, inda Ammar ya mai da su komai nashi. Ba shi da abin kallo Sai su, ko da yaushe ƙaunar Dije ta yi mishi wani mummunan kamu. Aiki ofis ba ya gaban shi. Yanzu ya daina walwala, aski ba ya yi. Ya tara wata ƙasumba. A hankali ta turo ƙyauren kamar mai tsoron wani abu ya faru da ita. Haka ta tura ƙyauren a hankali ta shiga. Shigowar da ta yi bai sa ya fasa kallon wayar ba. Cikin ɗarɗar da murya ta fara magana. Don Allah Ammar ka tausaya min, don girman Allah ka bar ni na je na ga Momi. Yau tsawon wata 5 Ammar, don Allah kar ka ce a'a. Ammar shiru ya yi ya ƙyale ta tsawon wasu mintuna, can kuma ya ɗago fuska ya kalli Fina. Gani ya yi ta rame ta yi baƙi tamkar ba Finar da ya sani ba a da mai juya shi yadda ya so. Ta raba shi da iyayensa, a yau ita ce take roƙonsa ta je ta ga mahaifiyarta ko yaya ne, ta ɗanɗana, ita ma daga yadda ta raba shi da nasa iyayen. Fina sunkuyar da kai ta yi domin yanzu tsoron haɗa ido take da Ammar. Muryar shi ta ji, ki je sai ranar da na neme ki, ba na buƙatar ki yanzu. Ban ce ki dawo min ba sai na neme ki. Na gode Ammar, na gode. Kallon Adil ta yi da yake ta wasan shi cikin mota tana ta wasan yara, ko kallon inda take bai yi ba. Wasan shi yake yi, gani ta yi ya yi mata kyau. Ammar zan tafi da Adil. Wani kallo Ammar ya yi mata da sauran maganar ta ida maƙale mata a maƙoshi. Kina so ki kashe min ɗa kenan. Yaron da tun kafin ya kai wata 6 kina barin shi a gida sai yanzu za ki ce ki tafi da shi. Yaron tun yana ciki kika so ki salwantar da rayuwarsa. Ko ƙiyayya ce za ki tafi da shi ki wurgar da shi? Ni ce na haife sa fa. Dariya Ammar ya yi ma Fina. Daga haihuwarsa kin wuce ne? Waye rainonsa? Kin jawo shi a jiki kin shaƙu da shi ne shaƙuwa irin ta uwa da ɗa? Ki fice min daga ɗaki wallahi tun kafin na yi miki mummunan abu na tsane ki, ba na son ganin ki. Cikin sauri Fina ta fita daga ɗakin ta nufi ɗakinta. Fashewa ta yi da kuka. Wayyo ni kaina, dama akwai ranar da asiri zai daina tasiri a jikin Ammar. Zai dinga wulaƙanta ni ne, dole na je gun Momi na ga wane hali take ciki. Babu wanda ya ja min wannan abin sai Dije baiwata. A kanta Ammar ya gigice, a kanta ya ruɗe har yana faɗin baya buƙatar sake ganina, ya tsane ni. Fina miƙewa ta yi ta janyo trolley ɗin kaya ta jibga, ta duba inda ATM ɗinta yake ta ga baya nan. Ga shi ba wasu kuɗi gare ta ba. Fitowa ta yi janye da trolley, Ammar ta gani ya dawo falo idonsa rufe, amma ba bacci yake ba. Fina tsaye ta yi tana kallon Ammar. Wata ƙaunar shi ta ji tana shigarta. Ji take tamkar ta je ta rungume sa. A hankali Ammar ya buɗe idonsa ya ɗora ga Fina da ke kallonsa. Harara ya wurga mata. Lafiya za ki tsaya kina kallo na tamkar kin samu talabishin? Fina sunkuyar da kanta ƙasa ta yi tare da cewa, dama dubawa ne ban ga ATM card ɗina ba kuma ga shi babu kuɗi hannuna da zan tafi. Ammar kallon ta ya yi tare da miƙewa. Ba da jimawa ba ya dawo da kuɗin hannunsa, ga su nan 10,000 ne, na san za su ishe ki ko? Fina ɗago fuskarta ta yi da sauri. Ammar, yaya za a yi 10,000 ta ishe ni tafiya Kano? To masu saurare,